سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa Allah godiya madaukakin sarki wanda cikin ikon su muka gabatar da wannan sallah ta Juma'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, ya yafe mana kurakurai da muke aikatawa. Alhamdulillah, huɗubar mu ta yau da wa'azin da aka gabatar kafin huɗuba ya sake maimaituwa ne akan abin da ya shafi babban aiki da muka sa a gaba na musabakar Alƙur'ani mai girma, wanda za a yi shi a wannan babban birni na Gombe, insha Allahu, sati mai zuwa. Wanda an kirawo al'ummar musulmi, musamman mazauna wannan gari da ma kewaye gaba ɗaya, da kowa ya ba da gudunmawarsa wajen ganin wannan musabaka ta yi nasara. Kuma alhamdulillah, bayin Allah da yawa sun himmatu wajen taimakawa, wasu sun bayar, wasu suna ƙara bayarwa, wasu kuma suna shirin bayarwa. Da wannan muke kira ga jama'a, wanda duk Allah ya hore masa wurin da zai bayar na masaukin baƙi, ko abincin da zai bayar don a taimakawa baƙi, ko abin da zai bayar don a taimakawa su 'yan takara, kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya bayar. Kamar yadda madaukakin sarki kira mu da cewa, jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ya ce zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi jihadi da dukiyoyinku da kawunanku. Kuma Ubangiji sai ya ce hakan shi fi alheri gare ku inda kun sani. Domin idan abin da ka yi shi da hannunka kuma shi ne naka, abin da duk baka yi shi da hannunka ba sai daga baya ka aka yi shi, to ƙarfinsa da amfaninsa bai kai abin da ka yi da kanka. Don Allah ya ce huwa khairan wa a'zamu ajran, shi fi alkhairi kun je bi neman lada. Saboda haka garin Gombe an san mu da karamci wajen saukar da baƙi tun da can har kuma yanzu. An san mu da wato haba-haba da baƙi da tarban baƙi da ba su wurin masauki da ba su abinci. Don haka muna kira ga jama'a, kowa ya ba da gudunmawa wajen wannan gagarumar musabaka da za a gabatar, da fatan Allah taimake mu. Kuma tawassuli da wannan, duk inda ake karanta Alƙur'ani, to Allah yakan saukar da albarka a wannan gari ko wannan ƙasa ko wannan nahiya. Allah yakan saukar da albarka wanda take mai yawan gaske. Saboda haka muna fata wannan karatu da za a yi, Allah ya sa Allah ya saukar da albarka a cikin garin Gombe, ga 'yan kasuwa su samu walwala, kasuwancin su ya bunƙasa, ma'aikatan gwamnati su samu albarka a cikin aikinsu, ita kanta gwamnatin jiha ta samu kwanciyar hankali, zaman lafiya don ci gaba da ayyukanta, a samu biyayya ga ainihin su mabiya, su kuma hukuma samu ainihin yin adalci a cikin jagorancinsu. Duka wannan ta hanyar Alƙur'ani ake samun irin wannan. Muna fata Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Musiban da ke faruwa a wannan ƙasa da masu neman kawo ta, Allah ka bari ta kansu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Halin da ake ciki na matsi da tsadan rayuwa, Allah ka mana sauƙinsa. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan gari na Gombe, Allah ya ƙara masa albarka. Gidan gwamnati da suka ɗauki himma wajen rungumar wannan musabaka da taimaka mata, Allah ya taimake su, Allah ya saka musu alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.